Sojojin ƙasar Rasha sun ƙara yin kira tare da yin tir da Allah wadai da yunƙurin da ƙungiyar ECOWAS ke nema ta ɗauka gurin amfani da ƙarfin soji a garzaya Nijar domin gwabza yaƙi. Sai dai kuma bisa alamu dai sun fara nuna akan cewa tabbas ƙungiyar ECOWAS za ta iya janye kai farmakin ta da ta ƙudiri aniyan kai farmaki domin gwabza yaƙi da dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki. Haka zalika za ta iya bin hanyar diflomasiya domin a san yadda za a yi sasanta ba tare da an cutar da al'umma ba. Sai dai su kuma ƙungiyar Wagner ta sojojin hayar Rasha har yanzu dai suna nan akan bakansu gurin tunkarar duk wani abin da zai iya samun ƙasar ta Nijar, yayin da suka bayyana a shirye suke domin su gwabza yaƙi da ƙasar ta Nijar. Haka zalika za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Rasha take shirin tura wasu manya-manyan makamai zuwa ƙasar ta Burkina Faso, kamar yadda gidan jaridar Hindustan suka wallafa a shafinsu na intanet da kuma kan manhajarsu ta YouTube. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ji yadda aka tattauna aka fara samo sulhu tsakanin gwamnatin ƙasar ta Nijar da suka yi juyin mulki da kuma malaman ƙasar ta Najeriya waɗanda suka kai ziyara domin samar da mafita ba tare da an yi amfani da ƙarfin bindiga ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya ce cewa baya so a gwabza yaƙi gurin dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki. Ya ce matuƙar idan haka yakan hakan ba fa lalle ba ne abin da zai haifar da ɗa mai ido, domin sojojin Wagner na hayar Rasha sun riga da sun shirya tsaf domin gwabza yaƙi da duk wani ƙasar da suke yunƙurin kai farmaki ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika ana ganin yadda ƙasar ta Rasha take sanya baki a maganar ƙasar ta Nijar ne, hakan shine dai abin da ya taka wa ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Faransa biriki gurin dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki da ƙarfin soji. Hatta ita dai karan kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, saboda maganar da Rasha take yi da kuma yadda sojojin Wagner suka nuna kamar ƙasar ta Nijar ma nasu ne, hakan shine yake rage wa ƙungiyar ECOWAS ƙarfi da kuma ƙasar ta Faransa tare da ƙasar ta Amurka. Kamar yadda shugaban Wagner ya bayyana akan cewa yunƙurin ƙasar Faransa da kuma Amurka da ECOWAS shine a gwabza yaƙi, amma sakamakon Rasha da kuma sojojin Wagner suna goyon baya, hakan shi yasa suke takatsantsan domin gudun abin da zai je ya dawo. Wanda ma ba iya shugabannin ƙasar Rashan ba, dubannin al'umma tsakanin ƙasar, musamman ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan ƙasar ta Nijar da kuma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ba sa goyon bayan a gwabza wannan yaƙin, domin matuƙar aka ce za a gwabza yaƙin, tabbas ana tunanin cewa ƙasar ta Najeriya za ta iya shiga wani hali sakamakon yadda idan aka gwabza yaƙin abin kan al'ummar ƙasar ta Najeriya da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya zai dawo. Duba da irin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar tamkar 'yan uwan juna suke, uwa ne da uba. Shi yasa dai mutane da dama ba sa goyon bayan a gwabza wannan yaƙin, an fi so a zauna a san yadda za a sasanta. Sai dai kuma fa duk wani hanyoyin da za a sasanta ba fa yadda za a yi a ce cewa sojojin da suka yi juyin mulki su dawo da Bazoum kan karagar mulki da kuma dawo masa da mukaminsa. Wannan abu ne dai an san abu ne marasa yiwuwa, sai dai idan sojojin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙungiyar ta ECOWAS za su haƙura su bar sojojin juyin mulkin su ci gaba. Haka zalika malaman ƙasar ta Najeriya sun kai gaisuwa tare da tattaunawa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Ga da yadda tattaunawar su ya kasance. Bayan tayin da suka yi na neman taka irin tasu rawar a dambarwa da ta ɓarke tsakanin sojoji da kuma sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, malaman addinin Musulunci daga Najeriya sun samu damar tattaunawa da shugabannin sojojin Nijar. Wani lamari na neman kaucewa zub da jini ya haɗe da kan malaman Najeriya a lokuta da dama suke wa juna kallon hadarin kaji. Ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya, malaman sun tattauna da sojojin juyin mulki na tsawon sa'o'i 3. Sheikh Bala Lau ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa tun da fari sai da sojoji suka fara neman afuwa game da rashin sauraron tawagar tsohon shugaban Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar, da shi da sarkin musulmi da kuma sauransu. Katse wutar lantarki da hana shiga da abinci Nijar, hakan ne janyo zanga-zanga, kuma matasa sun fito a ranar Gudun kada a yi musu rashin ɗa'a in sojoji shi yasa saboda kar a musu rashin ɗa'a shi yasa dai sojoji ba su ba su damar sun tattauna da su ba, duba da yadda al'ummar ƙasar sun riga da sun fito zanga-zanga, kuma kazalika a fusace suke da irin takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta sanya musu tare da katse wutar lantarki da kuma hana shigo da abinci. Matuƙar aka bari suka shigo aka tattauna, al'ummar ƙasar za su iya musu rashin mutunci. Ma dai sojoji sun ce cewa a bayar da haƙuri a madadinsu, kamar yadda Bala Lau ya shaida wa gidan jaridar BBC. Da ɓangaren abin da suka cimma, malamin ya ce an samu ƙofar tattaunawar diflomasiyya, domin kuwa sojoji sun ce yanzu a shirye suke su tattauna da wakilan ECOWAS a koda yaushe. Tun daga yadda suka karɓe mu muka san cewa tafiyar mu ta yi nasara. Sun tura ministoci da firayim ministan ƙasar filin jirgin sama domin su zo su tare mu, sun kai mu kuma har fadar shugaban ƙasa da kansu. Mun tattauna kusan sa'o'i 3 da su, mun tattauna kan abubuwa da dama, mun isar da saƙo kuma mun yi nasiha domin a kiyaye zubar da jini, domin rikici idan an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba. Mun ƙara nuna musu muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin Najeriya da kuma Nijar, domin tarihi ne mai nisa, kamar yadda Sheikh Bala Lau ya faɗa. Ya ƙara da cewa sojojin Nijar sun yi farin ciki tare da murnar wannan ƙoƙari, sun kuma nuna za su bayar da haɗin kai domin a samu tattaunawa. Bala Lau ya ce akwai wasu saƙonni masu yawa da za su isar ga shugaban Najeriya da ECOWAS Bola Ahmed Tinubu waɗanda ba za su faɗu a waya ba. Ko da aka tambaye shi game da lokacin da sojoji ke ganin ya dace a tattauna da su, sai ya ce a ko'ina aka kira su za su je, kuma kazalika a koda yaushe. Cikin tawagar malaman akwai Sheikh Bala Lau wanda ya jagoranci tawagar ya kuma gabatar da bayani. Akwai Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi da Farfesa Khalil sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da kuma Farfesa Salihu Shehu da dai sauransu. Malaman addini akasari ana yi musu kallon shugabannin al'umma waɗanda suke ɗaukar kowa nasu ne, kuma ba su cika tsoron faɗar gaskiya ba, ciki har da masu mulki. Kuma a wannan rikici na juyin mulkin Nijar, malaman a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi su ne suka tsaya suka sanya kansu cikin wannan ƙoƙari na shiga tsakanin ECOWAS da kuma shugabannin mulkin sojan ƙasar ta Nijar. Kamar dai Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ba ECOWAS ko Najeriya ba ne suka aika su, su da kansa ne ya je ƙasar domin ya gudanar da sasanci. Haka zalika a matsayinsu na masu karantar da addini, akwai kyakkyawan tsammani ba za su fifita wani ɓangare kan wani ba, kuma za su yi ƙoƙarin faɗa wa kowane ɓangare gaskiya domin cimma maslaha tare da ƙauracewa abin da zai jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi. Musamman ma dai wannan yunƙuri da ake so a yi na gwabza yaƙi, hakan ba abu ba ne wanda zai haifar da ɗa mai ido. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan kalaman da shugabar ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi akan ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin da suke yunƙurin ganin an gwabza yaƙi tare da ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Amurka. Kazalika za mu ƙara so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wani irin daɗi kuka ji game da irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka karɓi malaman ƙasar ta Najeriya har aka tattauna, sakamakon tun da aka fara tura mutane ƙasar ta Nijar shugaban ƙasar bai zauna ya gana da kowa ba, sai dai da malamai da kuma tsohon sarkin Kano wato Sunusi Lamido Sunusi na biyu.